Suratul Infitar sura ce makkiya, kuma ita ce sura ta 82, tana kunshe da ayoyi 10. Me yasa kuke haka ne? Tana kunshe da ayoyi 19. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon karanta wani sashi na cikinta ko mun kaɗan ɗinsa. Me Allah ya ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim. السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Idan an ce in fatarat shine kuma dai in shaqqat. Idza sama'un fatarat, idza sama'un shaqqat, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba. Ai ba sai mun fassara ba in muka faɗi haka. Ma'ana waɗannan duk sun fassara juna kenan. Idan sama wato ainihin in fatarat ta tsatsage ko ta bubbuɗe, mala'iku suka sauka, wa izal kawakibun tasarat, in tasarat shine in kadarat, wa idan nujumun kadarat a can gurin, domin alkawakib su ne an-nujum. In kadarat a can shine in tasarat a nan gurin, sun faɗo ƙasa kenan. Wa izal biharu fujirat, idan tekuna fujirat wato aka cika su da ruwa, kamar yadda can muka ce izal biharu sujirat, kaga ɗaya daga cikin ma'anonin kenan. Bayan an cika su da ruwan, ruwan ya garwaye da juna, sannan kuma sai a ƙone shi, ya zanto an kafar da shi. Wa izal quburu bu'thirat, idan kaburbura bu'thirat aka birkice su, domin kakan ce ba asartul mata'a, kana nufin ka kifar da abu ko ka birkice shi. Rannan za a birkice kabari, kowa da ke cike ya fito. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, a wannan lokaci rai ta san me ta gabatar ko mai ta yi jinkiri bata gabatar ba, ran dan adam. Sai ta
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma gharraka, menene ya ruɗe ka, bi rabbikal karim, ka ƙyale Ubangijinka mai karamci. Shi Allah din yana da karamci, amma kuma ka ƙi yin abin da karamcinsa zai shafe ka. To menene ya ruɗe ka har ka guje wa mai karamci, ka makalkalewa wanda baya da karamci? Duniya ba ta da karamci, haka duk wani dan adam dan uwanka baya da karamci idan an kwatanta da karamcin Ubangiji. An gane ko? Allazi khalaqaka, wanda shine ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita halittarka, fa'adalak, kuma ya shirya ka. Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim, cikin mafi kyawun daidaituwa. Fi ayyi suratin ma sha'a, a cikin dukkan surar da ya ga dama, dogo, gajere, fari, baki, wankan tarwada, rakkabaka, ya hauhawar da kai yadda ya so, ba kai yadda ka so ba. Kalla, ku bari, bal tukazzibuna biddin, ko yan adam kuna kafircewa ko kuna ƙaryata sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, tare da cewa akwai masu kiyayewa a kanku, kiraman, masu girma da mutunci, katibina, marubuta, su ne mala'ikun da suke rubuta ayyukan mutane, ya'lamuna ma tafa'alun, suna da cikakkiyar masaniyar me kuke aikatawa.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين.
Innal abrara, lalle bayi masu da'a, lafi na'im, su kam suna cikin ni'ima, Allah sa mu cikin su. Wa innal fujjara, amma bayi da suke da fajirci da ayyuka na barna, lafi jahim, suna cikin wuta, Allah tsare mu. Yaslaunaha, za su shige ta, shine yaslaunaha ay yadkhulunaha yawmaddin, a ranar hisabi, ranar sakamako. Wa ma hum anha bighaibin, ba su zanto masu fashi ko fakuwa ga barinta ba, dole sai sun je. Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abin da ake kira ranar sakamako? Summa ma adraka, sannan dai me ya sanar sheka ma yawmuddin, abin da ake kira ranar sakamako? Sai ta bi.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar tashin kiyama ita ce ranar da wata rai ba ta mallaka rai wani abu. Ba wani wanda zai ce zai tsaya ma a gaban Allah sai imani da kai, sai kuma aiki na gari. Wal amru yawma idhil lillah, al'amari gaba ɗaya a wannan rana ya tabbata ne ga hannun Allah, shi ke da zartaswa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Yau da daddare bayan sallar isha'i akwai wa'azi da zan gabatar a unguwar Fizan. Da daddare bayan sallar isha'i kamar ƙarfe 9 zuwa 10, 9 za a fara kuma a tashi 10 insha Allah. Sannan kuma gobe da safe akwai wa'azi na mata da za a yi a nan, wanda ƙungiyar mata na Form 1 suka tsara a nan cikin masallaci ƙarfe 10 na safe. Ni zan gabatar da wa'azin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.